Suke so su yi fim, suke so su yi, amma tunda ba su samu ba, duk da haka ba za a wofantar da su ba. Sai a janyo su, sai a nuna musu su ma 'ya'ya ne, sai a yi musu tsarin da zai taimaka. Kullum ina gaya wa su shugabanninsu, ku yi tunani ranar da 'ya'yanku za su kalle su shigo. Ku yi tunani a ce wa'annan ƙannanku ne, ku yi tunani a ce wa'annan 'yan uwanku ne, ku yi tunani a ce wa'annan ya za ku kasance. Kawai dan ita Allah ya jarabe ta ko kuma shi dan ya mata rawa ta taho, ita tana gani kawai za ta zo ta tsalle, kawai ana mata liƙi, tana karɓar kuɗi, kai kana ci kana ganin burgewa ne. Me burgewa a ciki? Rabon salo ne, sai an yi abin da bai dace ba wai sannan buwaya Allah a saba masa. Amma ba abin da Allah ya baya so irin ka zama tikiti na lasisin da za a zo wajen saban Allah. Don haka babban abin a nan shine na ji daɗin zuwan ku, kuma za mu haɗa ku da shugabanci na ƙungiyar. Suna da chairlady, chairlady. Kusan duk yaran da suke wannan wasannin a jihar Kano suna da license da hukumar tace fina-finai. Kuma mun sa kowane gida, wallahi sai ka samo wa yarinya sana'a yi. Da rana ba ta nan, tana wajen kitso. Kuma idan ba ta zuwa sana'ar, ita ma ba za ta zauna ba. Da haka bayan shekara 2 ka yaye ta. In ta samu miji, ta yi aure. In babu miji, amma dai ba ta gidan, kuma ba za ta tafi wani gidan ba. To wannan abin shi zai taimaka a rage wa'innan abubuwan, shi zai taimaka a mutunta mata a cikin wannan tsarin. Na san kun yi wannan wato ƙungiyar ne saboda kishi. Kishin na ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Don haka da kuma kishin abubuwan da suke faruwa a cikin tafiyar wannan sana'a, da kishin yadda ake tauye wa mata haƙƙinsu, ba ma wai a Kannywood ba, a ko'ina. Don haka to ta yaya za a zo a martaba mata? Ta yaya za a zo a samu mutunci da daraja? Ta yaya za a zo don kina yin fim ba za a dinga ganin ki wata daban ba, ko wadda ba wata isa a ce mata mutuniyar kirki ba ce, ko a haɗa ma zuri'a da ita, ko a haɗa zuri'a da kai ba? Ba ga matan ba, ba ga mazan ba. To amma fa wani lokacin sunan kura ne yake ɓaci tun tana ƙarama. Akwai wanda sai zai janyo maka. To amma kullum abin da ake nema, ya za a yi a gyara? Duk lokacin da al'umma ta zama ba ta da waɗanda za su ce ku yi ko kar ku yi, to wannan al'umma kai mata kabbara huɗu ta tashi daga aiki. Ba za ta yi kima ba, ba za ta yi daraja ba, ba za ta yi mutunci akan idanun kowane al'umma ba. Lallai fuskokin da muke gani a wannan waje fuskoki ne masu mutunci, fuskoki ne masu daraja, fuskoki ne da za su iya kai saƙo, da za su iya ɗaukan saƙo su kai ko'ina, kuma fuskoki ne wanda idan sun zauna za su gabatar da abin da ya kamata. Mun zo lokacin da za mu yi rijista a gidan nan a 2019, ba irin cece-kucen da ba a yi ba, ba irin balahirar da ba mu ɗauka ba, ba irin abin da ba a faɗa ba. Wasu ma ƙulla kuɗin suka yi, suka ce sai sun kai mu kotu. Na farko an rena ƙungiya. Ɗan fim ne ni. Ba wata ƙungiya da ta isa ta zo ta ce za ta yi hukunci ga ɗanta, duk magana ce. To kuma hukuma sai ta zama ita ma wawulo.